Sharif, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabin mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif littafi na 9. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Oke zauna ya furta yana kallon sa. Kafin nan ya dubi Momi ya ce zuwa gobe idan zan je Kaduna nan ina son in wuce Zaria saboda mun kwana biyu ba mu je ba. Ya kamata in je in gaishe da uwata in ga halin da take ciki, don haka ma za mu wuce da yaran nan. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata in ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Momi ta ce ai ba su kaɗai ba, har ni ya kamata mu je kuwa tunda mun jima ma, dan gaba ɗaya ma ba mu je ba, mun jima ba kwana kaɗan ba. Eh, abun da na so yi kenan, amma kin ga ba kai tsaye ma a can za mu wuce ba, shi yasa ma na ga dacewar tafiya da su since maza ne, sannan sun jima ba su je ba, musamman ma Sharif da na gama alaman baya son zumunci. Sadiq yana dariya ya ce daɗi kamar ma ka san ina son zuwa, domin ni kaina har na ma manta hanyar garin. Tun lokacin bikin Anti Ummita ban sake zuwa ba. Oh, ashe zaka iya tunawa ma. Ai ka yi kankanta lokacin, domin ina ganin ko Ummitan ma ka gani ma yanzu a gabanka ba za ka santa ba. Cewar Momi tana dariya ita ma. Shi kuma sai ya shugube fuska yana faman faɗin wallahi yana da wayonsa a lokacin, tsaf zai gane ta har da ma sauran 'yan uwanta, sai dai in bai gansu ba, amma in ya gansu sai ya gane ta. A lokacin Sharif ya sauka daga sama cikin kayan barcinsa masu taushi farare kalkal da su. Tirikota wando roba da ya matse shi, ita kuma rigar mai dogon hannu da V-neck, kafafuwansa kuma babu takalmi, a haka ya iso sululu babu ma ƙwari a jikinsa. Ya zauna a gefen Sadiq yana gaishe su. Suka amsa, Momi tana cewa sai yanzu kenan Sharif, lafiya dai ko? Na ga ma duk yanayin ka ma ka sauya, kamar ma kana cikin wani damuwa, me yake faruwa? Fuskar sa a yatsine yake cewa mom, bana jin daɗi ne, ciki na ke min ciwo. Ka sha maganin ka kuma? Bana son fa kana wasa da lafiyar ka Sharif. Cewar daɗi yana bin sa da kallo. Eh na sha daɗi, but da sauƙi fa, ya furta da shagwaba. Dama haka zaka ce. Ina rasa ma irin ka wallahi. In ji Momi tana miƙewa tare da nufan wurin dining. Breakfast ta haɗa masa ta kawo masa har wurinsa tana cewa yi maza ka karya, bana son kana zama da wannan yunwan naka. Maybe ko shi kaɗai ma zai iya saka ka cikin damuwa. Mutum da girmansa amma baya iya kulawa da kanshi. Fi sabilillahi kai kan wani iri ne. Dadi na dariya ya ce wa ya ga ɗan gatan Momi, don haka ma ka mayar da hankalinka ka samu lafiya, domin don nima ba na son ganin ka a haka, kuma gashi ma gobe ina son ma mu tafi tare, za mu wuce Zaria gaba ɗaya don sada zumunci, musamman ma kai Sharif da har yanzu ma baka san ƴan uwanka sosai ba. Irin haka ne fa ba na son wallahi, tunda wata rana ma akwai mutuwa, ba na son irin wannan abun. Zumunci yana da daɗi sosai, gwara mu tafi tare, in har ma ka samu lafiya gaba ɗaya tare za mu wuce. Shiru Sharif ɗin yayi ba tare da ya furta komai ba illa juya teacup da ɗin irin in banda juya kofin shayi da ke gabansa da yake a ransa yana tunanin hanyar da zai bi domin daƙile zuwansa wannan gari. Dan shi ba mutum ba ne mai son takura, kuma baya son wani biye-biyen dangi, musamman ma na daɗi 'yan ƙauye. Dan ya san dole sai sun je cikin ƙauye in har ma suka je garin Zaria. Since ya san a nan ƙauyen daɗin take, a nan ƙauyen ƙanwan daɗin take aure. Shi ma rabonsa da zuwa tun bikin su Ummita, lokacin da ya je har aka samu matsala ma 'yan ƙauye suka kusa rotsa mishi kai saboda ya mari wani. Shi harkan talauci da mu'amala da ƙasƙantattun mutane kwata-kwata ma ba zai iya jurewa ba, dole yi wani abun. Shi yasa gaba ɗaya ma ya ƙi sakewa a lokacin, duk da ma baya jin wani ciwo a jikinsa, lafiyarsa lau, amma wannan magana ma za ta sa ya ƙara jin yayi laƙwas. Amma ya nuna kamar ma bai ji sauƙi ba, shi yasa ma ya ƙi fita aiki, ya langwaɓe ma Momi a wurin, shi kan ma ba zai je ba. Har daɗi ya ce gwara su je asibiti a duba shi. Maybe ciwonsa ne yake ƙoƙarin tashi, amma ya ƙi yadda, ya ce idan ya sha magani zai sauka, kuma zazzaɓi ne ba wai wani abu ba ne ke damunsa, zazzaɓi ne kawai. Har washe gari Sharif ɗin ya ƙi fita aiki, duk ya lagwaɓe ya a zuwan wai bai samu lafiya ba. Shi yasa dole daɗi suka shirya shi da Sadiq suka kamo hanyar Kaduna. A can za su kwana, daga can sai su wuce Zaria. Suna tafiya kowa ya ware ya tafi aikinsa. Momi ta ce kaga min ɗan ƙwalo ba, anya Sharif ba rashin son zuwa garin nan ba ne yasa ka lagwaɓe? Turo baki yana shafa kansa tare da cewa a'a Momi, ni fa jikina ne ya matsa min, kuma ma yanzu ma na ji sauƙi, shi yasa ma zan leƙa kar aiki ya taru ya yi min yawa. To shikenan, Allah ya taimaka ya baka lafiya, ka kula da kanka ka ji ko?
Kar kuma ka yi wasa da maganinka kamar yadda ma ka ji likita ya faɗa. To Momi, gashi nan ma a jaka, sai na dawo. Yayi kissing ɗin hannunta before ma ya tashi ya fice, waya a hannu na ƙoƙarin kiran Hasina. Maryamu, fito, ga tuwon tuwo ya sauka. Kai iya, ki bari mana ɗan yi baccin nan. Kin ga fa har ya soma kwashe ni. Tsaki iya Samira ta ja tana cewa, yanzu fa kika dawo kina min rangajin yunwa kike ji. Sai da na gama kuma zaki ce wai barci zaki kamun nan ki ci abinci. Turo baki Maryamu tai tana zuwa gaban kicin ɗin. Ɗauka ki je ki zauna ki ci. Kin jiyar albarka? Kin dawo da yunwa, ina kika ga ta barci? Ai ba a yin bacci da yunwa. Idan ma kin ci sai ki kwanta ki huta, tunda har yanzu ma ba a fara zuwa Islamiya ba, ai kina da lokacin hutu. Ɗaukar abinci ta yi wanda iya ta sanya mata shi a roba mai faɗi, sai tururi yake saboda wai ya huce. Ta koma saman tabarman bakin ƙofa, iya Samiran tana cewa, yauwa iya, ni wallahi makarantar nan kwata-kwata ma bai yi min ba. Da da hali a sauya min wata kawai, gaba ɗaya fa makarantar gaba ɗaya yan Arabiya ce. Wallahi ni kan gaskiya kan inda da hali a sauya min. Kama haɓa iya Samira ta yi tare da cewa, au iye, daɗin ya yi miki yawa ne har haka? To menene illar hakan? Kenan in ce dai duk ma makaranta ce ko? Da makarantar yan Arabiya ɗin da makaranta abun nan ɗin, ina ce duka ana karantar da boko ɗin. Ya mutsa fuska ta tana haɗiye wanda ma ta zuba a bakinta. Ta ce, ke baka baki ga bambancin ba ko iya? Wannan fa makarantar Larabci ne, kusan rabin ta Arabiya ne. Ni kuma da nake son zama yar boko zalla, ina ni ina wannan makaranta? Hmm? Gaskiya a canza min, bana son ta wallahi, san bata dace da ni ba. I cannot da zama a can. Ai kuwa sai dai ki rattaba koma ɗanki ki koma gidanku, tunda dai ba kya son abun arziki ehem. Gwara ki koma can a yi miki auren jar yar jakar uba. Yanzu duk wahalar da na sha, na kashe ɗan jari na, amma kike cewa wai wai bai miki ba? Ke ba riban ki ba ne ba ma ce ma kin iya ajami kuma kin iya boko kun? Turo kwanon abincin ta yi gaba tana shura kafa tare da cewa, ni wallahi iya makarantar nan bai yi min ba. Shikenan kuma don ma ke kika sani ba zan faɗi ra'ayina ba. To ta ya kuma ma zan zama ma'aikaciyar gwamnati wanda ai sai dai in ƙare a makarantar Islamiyya ina koyar da yara. Daga zuwa makaranta ban ƙaru ba da yes da no ba, amma sun cika ni da na'am na'am hakaza, duk inda ka bi Larabci ake yi. To ina zan iya Turanci ne? Ɗan guntun da na iya ma wallahi neman sa na rasa. Allah don ke baki je kin ga makarantar ba ne, da kin je da za ki dinga ganin babu abin da suke fasiha hakaza na'am na'am hakaza ma waye waye summa, haka fa suke yi fa. Ƙofa iya Samira tai tana cewa, to sai dai kan karke makarantar na ce, in har ma ba za ki haƙuri da inda ma Allah ya ajiye ki ba. Miƙo min abinci tunda ba za ki ci ba. Ni na ce miki ba zan ci abinci ba? Fushi ne wallahi, amma zan ci. Sai ta jawo roban abincin ta ci gaba da ci, but tana cewa, I can't believe wannan. I should be removed and put me another wani school din. Ya fi mini wannan wallahi. Cakar uba, ke kika sani tunda ma baki san ma abun arziki ba. Ni dai kan ba zan iya wahalar da kuɗi na ba. In kin ga ba za ki iya ba, ki rattaba ki koma inda kika fito, inda kika fi wayo. Kawai sai su yi miki auren shikenan kowa ya huta. Daga nan daga an yi magana ma sai ki fara min gori iya. To albashi ma na farko ma na fasa baki na albashi na farko ma na fasa baki su duka. Rabi zan baki tunda ma ba za ki canza min beautiful school ba. Iya Samira ta ce, kin ga Maryamu, wannan makarantar da kika gani yafi wanda kike son nan fa. Na san dai kama ba za a wuce irin na arnakun nan ba kike so ko wanda za a yi a ƙaryan Turanci kullum ƙaryan Turanci. Amma kin ga wannan riba biyu ke gare ki, duk inda ma kika je ba za a raina ki ba. Yanzu ɗan guntun Turancin nan da kika yi, ko za a kashe ni a kashe ki ba za ki iya yin shi da Larabci ba. Ga harshen annabinmu amma kike ƙoƙarin ki guje shi saboda can wani harshen banasare. Wallahi iya, me I can't. La ba'asu na'am. Sa'ashabu ilal baiti. Kin gani iya? Ai na iya sosai wallahi, ta faɗa tana washe haƙora. Ita ma iya Samiran tana taya ta da faɗin, a'a ashe jikar tawa ƙwaƙwalwa ce da ita. Za a je da ke kuwa nan gaba ma ba za a gane ki ba in kika karya murya wallahi. Farin ciki kamar ya kashe Maryamu, sai washe baki take tana jin daɗi. Sai ta koma kuma ta ci gaba da Larabci tana gamutsawa da shegen Turancinta har da masu kill you Da Sa'amutu a cikin maganar, don ita wani abun faɗa kawai take don ma ta nuna ma iya Samira ta ƙware sosai, tunda kusa iya Samira ba jin Larabci take ba, mu ba kuma ba iyawa muka yi ba, ballantana mu gane daidai ne da ba daidai ba. Aha. An haka suka ji sallama, wasu matasa suka biyo sun ɗauko buhunan shinkafa suna shigowa da shi. Iya Samira ta amsa musu tana cewa, "A a a, Isa, daga ina kuma a waɗannan kayan?" "Wallahi bakin ki ne iya, suna nan a waje, alhajin ne ya ce wai mu shigo da su." "To to to, wa kuma muka samu? Ku zuba a nan." Ta nuna musu bakin ƙofa ganin za su wuce mata ɗaki da shi. Suna ajiyewa suka koma suka kwaso sauran, har da masu galan ɗin man gyaɗa da su kayan taliya, kaya dai kala-kala na masarufi. Tuni Maryamu ta tsame hannuwa a cikin busasshiyar tuwon da take ci, tana faman lanƙabe hannuwa tare da bin su da kallo. Sai kuma ta kalli iya Samira wacce ta gama ma matasan magana tana cewa, "Wai iya, kayan waye wannan? Za mu ci daɗi ashe." Bata kai gaba ta amsa ba sai ga Alhaji Ahmad tare da Sadiq sun shigo gidan da sallama. Iya ta amsa tana faɗin, "Maraba lale, haba ni dai kan a raina sai da ma na kawo ko mutan Kano ne, ashe kuwa su ne. Maza ɗauki roban nan Maryamu ki dai ki kai kicin." Sai ta matsa ita ma tana ja musu tabarma da cewa, "Ku zo ku zauna." Takalma suka cire suka zazzauna akan tabarma. Iya da ke duban su baki a washe ta ce, "Har da mijina Sama'ila aka zo yau, gaskiya yau farar rana ce mai kyau a gare ni." Dadi da ke murmushi ce, "A inna, Sadiq ne." Dadi da ke murmushi ce, "A inna, Sadiq ne, Hanif yana makaranta ba mu zo da shi ba." Ikon Allah, wannan Abubakar ne ya zama haka? Girman ɗan mutum babu wahala. Tun yana ƙarami rabonsa da nan, shi yasa ma na kasa gane shi. Gashi ya yi tsawo kuwa, don dai kan na san ƙila ma ya kamo yayan nan nashi mai tsawo. Suna dariya gaba ɗayansu. Well Daddy ya ce, "Kamar kin sani kuwa inna, tsawon su ɗaya yanzu. Masha Allah, sannun ku da zuwa. Maryamu, zo ki siyo musu ruwa a shago su sha su ji sanyi." "Inna, a bari kawai, bari mu gaisa. Ina wuni? Mun same ku lafiya inna? Ya bayan rabuwa?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya jama'ar gida, ya su Khadija da yara? Ina babban ɗan naka bai zo ba shi?" "Alhamdulillah inna, wallahi bai da lafiya ne shi yasa bai zo ba, amma da shi muka so zuwa." Cike da fuskar tausayi ta ce, "Allah sarki, Allah ya bashi lafiya, shi ma dai kan anya idan ma na gan shi ma zan gane shi. Sharifu ya guje mu baya zuwa, shi da yake babban su ma wanda ya kamata a ce ya jawo su ya kawo su, amma shi ya guje mu. Ina wuni inna?" Cewar Sadiq yana risinar da kansa da girmamawa. Ta amsa cike da yalwar murmushi akan fuskarta tana tsokanarsa da cewa, "Ai kuwa dai kai zan yi wa kai, ai kuwa da kai zan yi miji Abubakar, don da alama ka fi min sauran ma. Allah ya sa za ka riƙa zuwa gaishe ni tunda masu kan sun manta da rayuwata." Dariya ya ce, "Eh inna, insha Allah, dama dan makaranta ne ya ɓoye ni, amma yanzu za ki riƙa gani na akai akai." Sai a lokacin Maryamun da ke tsugune kamar ma wacce ma take neman gafara tana bin su da ido, sai faman washe baki take yi. Sai ta soma gaishe da Daɗi, bakin nan nata a washe kamar gonar auduga. Ya amsa yana ta kallonta, sai kuma ya ce, "Wace ce wannan mai kama da ƙanwata?" "Autan auta ne ai, ashe za ka gane ta, ikon Allah, wai Maryam, ai da yake kamar su na gani kamar an tsaga kara, wai ita ce ma ta girma har haka?" "Ai kuwa ita ce, ka san da yake girman ƙauye babu wahala, ga ta nan ta zama uwar mata." Rufe fuska Maryamu ta yi tana dariya. "To baki gaishe da yayan naki ba, ga Abubakar nan yayanki, don na san ma baki san su ba ko a fuska, shine autan ɗana." Tana dariya ta ce, "Iya, na san kawu mana, amma wannan ne ban sani ba." Sai shi Sadiq ɗin ya ce, "Ai ni na san ki." Sai kuma ya kalli iya Samira ya ce, "Ita ma 'yar goggonmu ce ko? Kanwar anti Ummita da muka taɓa zuwa biki ko?" "Eh, ita ce kuwa Abubakar. Ai na santa lokacin she was young at that time. I think tana rurrufe ido a lokacin nema. Tana rarrafe a lokacin nema," ya faɗa yana dariya. Su ma suna ta taya shi har ita Maryamun da daɗi ya kusa kashe ta, ta ga 'yan gayu ko da ganin su ma ta san ba ƙananuwan mutane ba ne. Ita dai sau ɗaya ta taɓa ganin kawu ya zo ƙauyensu, aka ce kawunta ne, to bata manta fuskarsa ba gaskiya, domin ta riƙe fuskarsa a lokacin. Dadi ne ya ce, "To zo ki hira, zo miki hira. Ta zo miki hira ne kenan inna?" Ta tambaya. "A'a, wai makaranta take yi a nan.
Kwananta 5 kenan da fara zuwa, da yake mahaifinta zai mata aure ne, tunda dai ka san halin 'yan ƙauye, shine ta gudo nan wai karatu take so. Ni kuma na goya mata baya har na saka ta ma, yanzu ma gashi ta fara zuwa. Cikin murmusawa Daɗi ya ce, masha Allah, abu yayi kyau, ki ce 'yar tawa tana son ilimi haka. To ai shine ma rayuwar dama, ai kuwa dole in taimaka don cikan burinta. Ko can Kano ne ma sai na tafi da ita ta yi karatunta har ma sanda ma ta ji ya ishe ta. Ko 'yata? Ko ba kya son mu tafi tare? Da sauri har tana sarriƙewa da yawo wajen amsawa sai ta soma tari sosai. A sha. Maza maza ki je ki sha ruwa. Sannu ko? Cewar Daɗi yana ɗan saka hannuwa yana dafa ta yana ɗan mammatsa mata baya alamar rarrashi. Kuma kun san shi, shi mutum ne mai fara'a. Ba yadda za ka yi ka kalli yanayin fuskan shi ka ji ba za ka so kusantarsa ba, tsabagen fara'arsa. Sai ta miƙe ta nufi wurin randar ruwa ta buɗe tana sha, tana jin lokacin da daɗin yake cewa iya Samiran in har ma ta yadda zai tafi da ita gidan shi sai ta yi karatunta a can. Khadijan ma za ta ji daɗi tunda tana burin ta ga ta riƙe mace a hannunta. Za su yi farin ciki matuka idan an ba su Maryam sun tafi tare. Sadiq shi ma ya yi saurin tsuma baki yana cewa wallahi ko inna, dan Allah ki ba mu ita mu tafi tare, ni ma na samu ƙanwa. To ai ban ƙi taku ba Ahmadi, sai dai ka san tunda mahaifinta yana raye sai da yardan shi, in ya amince ai babu komai sai ku tafi da ita. Dama ai inna dole sai da amincewarsa, har ƙauyen nasu zan je in ga ƙanwata tunda dama ina da burin zuwa can, amma sai gobe kasancewar a nan za mu kwana mu. To shikenan ai Allah ya rufa asiri dai. Ya kuma ƙara arziki da buɗi, muna godiya da irin ɗawainiya da kake mana, Allah ya saka maka da alkhairi. Haba dai inna, ai babu maganar godiya tsakaninmu, ke tamkar mahaifiyata ce, babu bambanci a tsakaninku. Umma har ta mutu tana yi mini wasiyar riƙe ki da gaskiya, bana da kowa face ke, ke ce tushe na, tunda duk inda na je na dawo da nan ɗin zan yi tutiya. Kawai da yake mana fatan gamawa da duniya lafiya, amma duk abin da na yi muku babu godiya tsakaninmu. Shi yasa iya ta yi ta masa addu'a da fatan gamawa da duniya lafiya kamar yadda ya nema. Sai daga baya ne Maryamun ta je ta siya musu ruwa da lemu har da masu tsire, don iya Samira ta ce sai sun ci dole. Bayan sun ci ne ma suka fita ta raka su babban gidansu don ya gaishe da jama'a. Ya ce mata bai je can Samaru ɗin gidansu ummansa ba, za su wuce ko zuwa dare sai su dawo tunda ma a nan ne yake da niyyar kwana. Da yake akwai ɗakin mahaifiyarsa wanda in har suka zo dama a nan suke kwana, komai akwai a ciki tunda ya gyara musu gidan kuma har kayan ɗaki shi ya canza wa iya Samira. Tare suka tafi da Maryamu tunda ta nuna sai ta bi su, sai jin daɗi take yi tana ta maƙale musu, musamman ma yadda Sadiq ɗin yake janta a jiki kamar ƙanwar tasa da suka fito ciki ɗaya, sai farin ciki take kamar me. Washe gari su Daɗi suka wuce ƙauyen su Maryamu. Ƙugu da yake Sadiq ke tuƙin shi kuma Daɗi yana nuna masa hanya. Suna kaiwa bakin ƙofar gidan ya dakatar da mota suka fito a tare suna ɗan kallon yanayin gari. Duk da babu mutane amma sai da suka jira suka samu wasu yara. Daɗi ya ce don Allah su taimaka musu su shigar da kayan nan, da yake su ma ya yi musu tsaraba suna cikin bud ne. Lokacin babu su baba suna wurin sana'a, sai inna da aka kira ta ta fito waje. Tana ganin yayin nata murna ya cika ta, cikin farin ciki take cewa yaya kai ne a garin mu yau? Yana dariya ya ce wallahi ko Hafsa, kin gan mu cikin bazata babu sanarwa ko? Dariyan farin ciki sai ta ce haba dai yaya, ai babu komai ku shigo. Sai ta kalli Sadiq kuma bata ce komai ba saboda farin ciki ta yi musu iso ciki. Umma Jummai tana ɗaki ta ji shigowarsu, shi yasa ita ma ta fito ta yi musu lale marhaban. Tare suka tarbe su aka shimfiɗa musu tabarman kaba suka zauna sannan aka gaisa. Inna ta ce gashi kuma malam ma baya nan amma yanzu nan za a sake kiran shi. Umma ta ce bari ma ni in kira shi, zauna inna. Ta ƙare magana tana miƙewa da sauri ta yi ɗaki. Wai su kuma suka sake gaisawa, inna tana ta tambayar mutanen gida. Sai kawai Sadiq dai kallo kawai nashi. Sai a lokacin ma ta tambaya tana cewa wai wannan Sharif ne ko ko babanmu ne? Ni ban gane ba. Dadi cikin barkwancinsa yana shafa kan Sadiq ɗin tare da cewa ka ganka, ka yi tsawon kafa duk sun bi sun kasa gane ka. To, nema kake ma ka fiyayen naku ma Sadiku. Baki a washe inna ta ce wai yanzu Sadiq ne haka? Ikon Allah, wallahi yayi saurin girma kamar ma ba sa'an su Bashir ba. Ni wallahi in ka bar ni zan iya cewa a cikin su Baba ko Sharif ne. Dariya suka yi dukkaninsu, inda innan take sake cewa Sadiq ka yi girma da yawa fa.
Anya ba za mu nema maka mata a nan ba, kawai ka dawo wurinmu da zama. Sai dariya yake yana sussunna kai, su kuma suna ta taya shi, suna taya inna, suna ci gaba da tsokanansa. A haka Umma ta dawo ta sanar musu yana nan tafe. Ai da ba ku kira shi ba za ku katse mishi hanzari. To yaya? Ai dole a kira shi tunda dai yanzu sai magariba shi da dawowa gidan nan, kuma ai ba nan nisa ba ne. Gwara ma ya zo ku gaisa kafin nan ku tafi tunda yana kusa. Abinci suka so suka kawo musu, amma daɗi ya hana, ya ce ba za su ci komai ba, su bar shi kawai, su ba abin da za su ci. To, za a tattauna ko ba za a tattauna ba, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba. Fatan dai ban ɓata muku rai ba da na tsaya ba tare da an tattauna ba. Mu haɗu da ku a littafi na 10 don jin yadda za ta kasance. Wannan littafi na 9 ya ƙare a nan.